13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirin na wannan lokaci za ku ji rundunar sojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama wanda 'yan tawaye masu iƙirarin jihadi ke iko da shi. A Romania, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar masu ra'ayin riƙau wanda kuma ya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, ya musanta zarge-zargen da ake cewa ɗan takarar Rasha ne. A Najeriya kuwa, 'yan sanda a Zamfara sun zargi Lakurawa da kai harin abubuwa masu fashewa a wasu ƙauyuka biyu, lamarin da ya sanadiyar asarar rayuka yayin da wasu suka jikkata.
Lakurawa ne waɗanda lokacin da sojoji suka fatattaka su a Sokoto da Kebbi, waɗanda suka rayu suka sake haɗuwa, tafiyan dare suke yi, ba sa tafiya da rana, ballantana ma a kawo mana labari a ce gasu.
A Ghana kuwa, masana sun yi gargaɗi kan illar da ke tattare da haƙar ma'adinai ba kan ƙa'ida ba a cikin ƙasar, wato galamse.
Maganin da suke yi suke cire a guldin da shin nan bi tanya bi da kyau sam ga mutum. Yasa ya bar ana haifan wasu yara kaga babu hannu, wasu ba kafa.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Rundunar sojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama wanda 'yan tawaye masu iƙirarin jihadi ke iko da shi. Rundunar ta ce dakarunta sun fice ne bayan mummunar gwabzawar da aka yi inda aka tura su don su je su kare rayukan fararen hula a yankin. 'Yan tawayen sun ce sun ƙwace ikon gidan wato garin na Hama inda suka saki ɗaruruwan wato gidan yarin Hama inda suka saki ɗaruruwan fursunonin da ake tsare da su a ciki. 'Yan tawayen sun fara yunƙurin ƙwace ikon Hama ne kwanaki 2 da suka wuce.
The speedy capture of Aleppo last week took everyone by surprise.
Wakilar BBC ta ce ƙwace birnin Aleppo da aka yi a makon da ya wuce ya zo kowa da mamaki, inda 'yan tawayen suka shammaci mutane. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar masu ra'ayin riƙau wanda kuma ya lashe zaɓen wato zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Romania ya musanta zarge-zargen da ake cewa ɗan takarar Rasha ne. Calin Georgescu ya shaida wa BBC cewa yana yi wa Romania aiki ne, sannan kuma yaƙin neman zaɓensa ba shi da wata nasaba da wata ƙasa. A jiya Laraba Romania ta gabatar da wata takardar sirri da take nuna irin kamfe ɗin da aka yi masa don tallata shi, suna masu cewa akwai alamun haɗin kai da abin da suka kira akwai wata gwamnatin ƙasar waje da ta ɗauki nauyinsa. An samu martani da dama a yayin taron ministocin ƙasashen waje daga ƙungiyar tsaro da kuma tabbatar da haɗin kai a tsakanin ƙasashen Turai. Taron da ake a Malta ya samu halartar ministocin harkokin wajen Rasha wato ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda ita ce ziyara ta farko da ya kai ƙasar da take cikin ƙungiyar tarayyar Turai tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a 2022. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya kira shi a matsayin wanda ya aikata laifin yaƙi. Shuka wakilin Poland Radoslaw Sikorski zargin Mr. Lavrov ya yi da wanda ya je don yaɗa ƙarerayi.
Pamiętajmy, jakie są korzenie tej organizacji. Ona
Ya ce ya kamata mu tuna da asalin wannan ƙungiya tamu. Ta fara ne daga yarjejeniyar Helsinki da aka yi a shekarar 1970. Lokacin yaƙin cacar baka, hankalin tarayyar Soviet ya karkata ne akan iyakokin Turai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na bincike akan wata cuta da ba a san irin ta ba, wadda take da alamomin mura da ta yi sanadin mutuwar mutum 79 a kudu maso yammacin ƙasar. An tura wata tawagar ƙwararru zuwa yankin da ke kusa da iyakar Angola domin karɓar samfurin jinin mutanen yankin don a yi gwaje-gwaje. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce tana aiki tare da jami'an gwamnatin Congo don fahimtar abin da ya janyo ɓarkewar cutar.
More than 300 people in a remote area of Kwango province.
Wakilin BBC ya ce cutar ta shafi mutum fiye da 300 da ke zaune a ƙauyukan lardin Congo, inda yawancinsu ke fama da ciwon kai da matsalar numfashi da kuma ƙarancin jini. Ma'aikatan da suka fi fuskantar haɗari a Saliyo, ciki har da jami'an lafiya, za su zamo na farko da za a yi wa allurar rigakafin cutar Ebola a wani ɓangare na gangamin yaƙi da cutar. Wannan zai kasance yunkuri na farko da za a yi a yammacin Afirka tun bayan ɓullar annobar shekaru 10 da suka wuce. Sauran waɗanda za a yi wa allurar rigakafin sun haɗa da jami'an tsaro da shugabannin addini da kuma direbobin manyan motoci.
Saliyo ta yi fama da annobar Ebola a shekarar 2014, lamarin da ya sa ta rasa kashi 7 cikin 100 na jami'an lafiyarta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Sai fagen rahotannin, kamar da kuka ji a farkon shirin. Rundunar sojin Siriya ta ce ta janye dakarunta daga birnin Hama wanda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke iko da shi. Sojoji sun ce sun fice ne bayan wata mummunar gwabzawa kafin a tura su kare rayukan fararen hula a yankin. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotanni daga Siriya na bayyana cewa ana ci gaba da gwabza yaƙi a birnin Hama da ke tsakiyar ƙasar tsakanin rundunar sojin Siriya waɗanda ke da goyon bayan sojin saman Rasha da kuma 'yan tawayen da mayaƙan sa kai ke jagoranta. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Siriya da ke Birtaniya ta ce mayaƙan sun zagaye birnin Hama daga gefe uku. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan tawayen ya ce mayaƙan sun fara shiga cikin birnin. Da yake magana da manema labarai ta wayar tarho, mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce Rasha za ta ci gaba da ba gwamnatin Bashar al-Assad goyon baya.
В настоящий момент мы очень внимательно наблюдаем за
A yanzu haka mun mayar da hankali muna kallon abin da ke faruwa a Siriya. Muna ci gaba da tattaunawa da abokanmu na Siriya da ke Damascus. To, dogaro da binciken da muka yi akan lamarin, hakan zai ba da dama domin yin magana akan irin taimakon da hukumomin Siriya ke buƙata domin murƙushe 'yan tawaye da kawar da wannan barazanar.
Справиться с боевиками и ликвидировать эту угрозу.
'Yan tawayen sun ce sun ƙwace gidan yarin da ke Hama kuma sun sake ɗaruruwan mutane da ake riƙe da su a ciki. Ƙoƙarin da 'yan tawayen ke yi na ƙwace ikon Hama ya faru ne kwanaki 2 da suka gabata. Hakan na zuwa ne bayan ƙwace ikon Aleppo da suka yi a makon da ya gabata, wanda ya sake rura wutar yaƙi a Siriya.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar. To daga Siriya za mu je Najeriya. Inda a cikin rahotonta na ƙarshen shekara rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda da sauran masu tayar da ƙayar baya a shiyoyin arewa maso yamma da arewa maso gabas da kuma kudancin ƙasar har su kimanin 8,000, tare da kama 'yan bindiga na masu ikirarin jihadi na ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP waɗanda yawansu ya kai 11,000. Sannan ta ceto mutum 6,000 da aka garkuwa da su. Rahoton da rundunar sojan Najeriya ta fitar ya kuma bayyana nasarorin da suka samu a ɓangaren daƙile ayyukan masu satar ɗanyen mai a shiyar kudu maso gabas da yawansa ya kai naira biliyan 57 da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahoton ƙarshen shekara da rundunar sojojin Najeriya ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan watsa labarai na rundunar sojojin, Manjo Janar Edward Buba, ya kasafta tare da bayyana cikakkun jimloli na mayaƙan da dakarun sojojin ƙasar suka kashe da waɗanda suka kama da waɗanda aka ceto da kuma tarin makamai da suka da bindigogi da albarusai da nakiyoyi da suka samu nasarar kwaciya daga hannun 'yan bindigar. Kana da kwazon da rundunar ta ce an nuna wajen gano da tarwatsa muhimman sansanonin mayaƙan. Rundunar sojojin Najeriya a rahoton ta ta ce an samu waɗannan nasarorin a cikin wannan shekara mai karewa a yankunan arewa Maso yamma da arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas, inda suka yaƙi ayyukan ɓata gari da hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi na Boko Haram da ISWAP, sannan da farmakin da 'yan bindigar ke kai wa jama'a, baya ga yaƙi da masu satar ɗanyen mai ba bisa ƙa'ida ba a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Bayanin ya ƙara da cewa rundunar ta samu nasarori a gaba ɗayan shekarar da suka haɗa da kashe 'yan bindiga da sauran masu tayar da ƙayar baya har 8,034, sai 11,623 da suka miƙa wuya, yayin da aka ceto mutum 6,376. Bayanin ya ce an kuma kwato makamai 8,216 da albarusan bindiga 211,459. Har ila yau, rundunar Hadarin Daji mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a shirin arewa maso yamma da ya haɗa da jihohin Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto da ma jihar Niger wadda ke arewa ta tsakiya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 2,646, kimanin 654 kuma sun miƙa wuya, sai kuma mutum 2,339 da aka samu nasarar cetowa daga hannun masu garkuwa da jama'a. Baya ga haka ma, rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Delta Safe ta nasarar daƙile satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta mai arzikin mai da yawan sai aka yi ganga miliyan 1 da rara a kowace rana. Ta kuma kashe masu ayyukan ta da kayar baya 76 a yankin na kudu maso kudu, tare da kama 2,176 da kuma ceto mutum 73 da suka yi garkuwa da su. Kazalika ta kama ɗanyen man da aka ce kuɗinsa ya kai naira biliyan 57 da miliyan 52 da dubu 218,551. Rundunar ta kashe masu tayar da kayar baya 666 tare da kama 893, kana sun ceto mutum 223 da aka yi garkuwa da su. A ɓangaren makamai kuma, an kwato bindigogi 444 ƙirar AK-47 da ƙananan bindigogi 246 da harsasai 800,000 da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗora alhakin tashin abubuwa masu fashewa da aka sa a kan hanyoyin wasu ƙauyuka a yankin Ɗan Sadau a kan mayaƙan ƙungiyar Lakurawa. Akalla mutane shida harin ya ritsa da su a jiya a wata gada da ke Ɗan Sadau da kuma wani direba a ranar Lahadin da ta gabata. Sai dai a tattaunawar da na yi da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara, Muhammad Shehu Dalajan, ya ce binciken da suka fara ya gano cewa ragowar mayaƙan Lakurawa da sojin Najeriya suka kora daga Najeriya ne suke binne nakiyar. Ga kuma ƙarin bayaninsa.
Wannan bam da aka hada shi ƙauyen Ɗan Sadau, Lakurawa ne waɗanda lokacin da sojoji suka fatattaka su a Sokoto da Kebbi, shine waɗanda suka rayu suka sake haɗuwa su shiga dajin Birnin Gwari.
To amma menene hujjar ku cewa waɗannan mutane Lakurawa ne, la'akari da yadda mazauna yankin suka ce yaran Dogo Gide ne suke binne wannan nakiya?
Dalilin mu shine sun je wani ƙauye, matsalan shine tafiyan dare suke yi, ba sa tafiya da rana, ballantana ma a kawo mana labari a ce ga su. So da suka fi wannan ƙauyen suka yi sallah, suka kori liman ma, suka hana shin sallah, suka ce bai iya sallah ba, suka ba da sallah suka wuce. To shine da suka je wannan wurin suka sa wannan bom din a ƙarƙashin gada, ya tashi ya kashe mutum da ya mutum uku suka mutu, sannan suka wuce suna tafiya. Da safe mun je mun tura yadda masu binciken al'amuran bom idan ya tashi, sun je wurin sun ɗauki wasu daga cikin abubuwan da aka haɗa bom ɗin da shi, za a kai shi a duba a ga kowane irin bom ne suka yi amfani da shi.
To ko akwai wani abu da ya kamata mutanen yankin da kuma masu amfani da hanyar su lura da shi?
Na daidai wurin ya yi kusa da jejin Birnin Gwari, daga nan Ɗan Sadau jeji ne ya yi tafiya har zuwa Birnin Gwari, daga Birnin Gwari ya wuce har wajen Zuru. Jeji ne wanda yake ya kai kusan kilomita 250, ba kowa a ciki, daga barayi sai yan fashi da sauransu. Ya kamata idan mutum yana tafiya akan wannan hanya ya zan yana kula da abin da ke faruwa akan hanya ɗin ita kanta. In ya ga bakin mutane a gabansa bai fahimce su ba, ya yi sauri ya kauce. In kuma yana mai mota ne yana tafiya, idan ya ga rami akan hanya to ya san cewa wani abu ne aka yi filantin a wurin.
To ko akwai wani yunkuri da kuke na haɗin gwiwa tsakanin ku jami'an tsaro domin ganin kun gaggauta daƙile wannan binne nakiya akan hanya a yanzu?
Eh, ai kamin ma mu tura su yan sanda masu al'amarin bom, sai da muka hada da sojoji. Ba wai an tura su ba ne kadai su je su duba bom din, a'a, su je su tabbatar da cewa sun ga inda wannan abun yayi, su ɗauki wasu abubuwa daga cikin bom din kansa, sannan a cikin jejin din gaba ɗaya da su tabbatar da duk wani da aka dasa su tabbatar da sun cire shi. Sannan kuma na uku shine su bi barayin nan su tabbatar da cewa an kama su. San cewa an fito da Operation Fansan Yamma wanda ake son kwata-kwata a fanshi jihohin yamman nan, North West kenan. An haɗa 'yan sanda, an haɗa sojoji da DSS da sauran masu aikin tsaro sun fara wannan.
Kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To za mu je Kamaru, inda rashin tsaro sakamakon hare-hare da ƙungiyar Boko Haram take kaiwa a yankin tafkin Chadi ya sake kunno kai. Tun lokacin da ƙungiyar ta kaiwa barikin sojojin ƙasar Chadi hari, lamarin da ya haifar da asarar rayukan sojoji kusan 40. Yanzu haka dai ya sa a kullum 'yan bindiga, wato 'yan Boko Haram, na kaiwa hari wasu yankunan ƙasar. Muhammad Babalala ya aiko mana da rahoto daga Yawunde.
Hankalin jama'a da ya fara kwanciya ya sake tashi a lardin arewa mai nisa sakamakon sake bullowa da ƙungiyar Boko Haram ta yi, tana ta tada tarzoma, tana haddasa kisar jama'a, tana sace wasu ta yi garkuwa da su tare da neman kuɗin fansa. Garin Kutula da aka fi sani da suna a Hausance Dabar Tsamiya cikin ƙaramar hukumar Bulanguwa shine ya ɗanɗana wannan mummunan harin na baya-bayan nan, inda a yanzu ya zanto jama'a na bacci ido ɗaya a buɗe.
Akwai wani babban mutum da aka sace mai suna Alhaji Dan Chadi a nan Kutula. Suka tafi da shi, sun yi haska wani bidiyo sun turo akan sai an tura adadin kuɗi. To daga bisani yaran shi suka haɗa kuɗi aka tura ne aka amso shi. To washe gari da ranar da suka sace shi ɗin ne suka ƙara komowa suka sace mutane maza da mata da yara suka fita da su.
Duk da cewa har a yanzu babu wani bayani a hukumancen da ya fito daga wurin hukumomi a Kamaru, kawai dai abin da yake sananne shine a makon jiya ministan tsaro ya tara ɗaukacin manyan hafsan hafsoshin soji da na sauran jami'an tsaro suka yi wani taro na sirri game da rashin tsaron da ke shafan wasu sassan Kamaru, saboda haka ake jira a ga sakamakon haka a sarari. Ta ɓangaren ƙasar Chadi ma ba wata rayuwa ta daɗi ake yi ba, musamman ma game da wannan rashin tsaron.
Quand on attaque vers le lac Tchad, à N'Djamena, on est
Ta ce duk sanda aka kai hari a cikin yankin tafkin Chadi, su ma da suke babban birnin N'Djamena, hankalinsu a tashe yake. Duk da wasu matakan da hukumomi ta ɓangaren Kamaru suke ɗauka na raka motocin dakon kayan haja zuwa masauki, a wani lokacin kuma dai idan rana ta ɓaci ana dinga karo da tawaya, wannan direban cewa yake yi.
On arrache la marchandise, même avec les en engin, tout ça, on arrache.
Ya ce suna dinga ƙwace duk kayan kasuwar da suka yi dakonsu, wani lokaci har da motar ma gaba ɗaya. Hakan ya faru da shi kamar kifi huɗu kenan. Harin ƙarshen nan da ya yi wa ƙasar Chadi ta'adi ya kai ga shugaba Muhammad Deby Itno yanke hulɗar soji da ƙasar Faransa a dalilin cewa ɗaya daga cikin sansanoninsu na yankin tafkin Chadi, amma ba su sanar da gwamnatin Chadin ɗaukan mataki ba, ballantana taimaka mata da bayanai har ƙungiyar Boko Haram ta harbe sojojinta. Kafa kwamitin fara janye sojojin na Faransa ne da ke biranen N'Djamena, Abéché da Faya Largeau da shugaba Muhammad Idris ya yi a yau ne ake kyautata zaton cewa ya ɗaga ziyarar da zai fara yi a yau da gobe zuwa wani lokaci. Idan ana sane kuma dai, ƙasar Chadi ta tari aradu ne da ka ta shiga yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, ganin cewa tun lokacin da ƙungiyar ta fara kai hare-harenta a ƙasashe irin su Najeriya, Kamaru da Nijar, Chadi na cikin zaman lafiya. A dalilin maƙwabtaka da Nijar da Najeriya da Kamaru ne ya kai ga marigayi shugaba Idris Deby Itno aika sojoji zuwa Najeriya a jihar Borno domin su dafa wa dakarun Najeriya baya. Rashin ganin alfanun yin haka ne ya janyo fishin shugaba Muhammad Deby, wanda ya yi yunƙurin janyewa daga cikin hukumar raya tafkin Chadi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Mu je ga dangadan amma ƙasar Chadi mai makotaka da Kamaru, inda gwamnatin Chadi ta kafa kwamitin da aka ɗorawa alhakin aiwatar da hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar yarjejeniyar aikin soji tsakanin ƙasar da Faransa. Kwamitin mai mambobi 21 da aka naɗa ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar ya ƙunshi jami'ai daga fadar shugaban ƙasar da hukumomin tsaro. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kwamitin ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Chadi, Abdurrahman Koulamallah, a hukumance zai sanar da Faransa shawarar da ƙasarsa ta yanke na soke yarjejeniyar aikin soji tsakanin ƙasar da tsohuwar gijiyarta, duk da cewa an yi wa yarjejeniyar kwaskwarima a shekarar 2019.
An dai ɗora wa kwamitin alhakin tattaunawa da jami'an gwamnatin Faransa akan yadda dakarun Faransar za su janye daga yankin Sahel ba tare da wata matsala ba. Gwamnatin Chadin ta ce ta ɗauki matakin kawo ƙarshen aikin soji tsakaninta da Faransa ne domin ta tabbatar da cikakken ikonta a matsayin ƙasa mai 'yanci. Haka kuma a jawabin da shugaba Muhammad Deby ya yi, ya bayyana cewa yarjejeniyar ta tsufa. Wannan matakin ya sa ana raɗe-raɗin cewar ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka wadda ke gwagwarmayar murƙushe mayaƙan Boko Haram na neman wata ƙasar waje da za ta maye gurbin Faransan. Sai dai shugaba Deby ya musanta haka a cikin jawabinsa. Gwamnatin Chadin ta kuma ce za ta ci gaba da inganta dangantakar da ke tsakaninta da Faransa a wasu ɓangarori, ba kamar ƙasashen yankin Sahel da ke maƙwabtaka da ita ba, wato Nijar da Mali da Burkina Faso.
Rahoton Raliya Zubairu. Daga Chadi za mu je mu wato ƙasar Ghana, inda karuwar ayyukan haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba wanda yake gurɓata ruwan koguna da lalata gonaki musamman na koko da kuma haddasa cutuka ga mutane zai kasance babban ƙalubale ga duk wanda zai kasance shugaban ƙasar a gaba. Domin kuwa tun gabanin zaɓen ya kasance wato ya kasance wani batu mai santsi da kowane ɗan takara ke kaffa kaffa da shi wajen yaƙin neman zaɓe. Galibin talakawan ƙasar dai na son a kawo ƙarshen wannan safara da ake kira galamse, amma 'yan siyasa na yin alkawarin hakan ba tare da cikawa ba, saboda yadda ake zargin manyan masu samarwa da jam'iyyun siyasa da kuɗaɗe na amfana da harkar. Haruna Shehu Tangaza ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa daga Kumasi.
Wannan harkar ta galamsey dai ba baƙuwa ce ba a nan Ghana, amma ta yi ƙaruwar da ba a saba gani ba saboda tashin farashin zinari a duniya. Sai dai yawancin zinarin da ake haƙowa ana fita da shi ne ta ɓarauniyar hanya, abin da ya sa ƙasar ba ta cin moriyar fitar da wannan dutsen mai daraja da ake yi daga cikinta a hukumance. Amma kuma wannan harkar na samar da ayyukan yi mai tsoka ga ɗimbin mutane da samar da maƙudan kuɗaɗe ga manya. Abdulhamid Yahaya na daga cikin waɗanda suka shiga harkar ta galamsey.
Na harkan galamsey ne daga Tepa Subriso.
Kamar tsawon shekara nawa ka ɗauka kana wannan harka?
Eh, kamar shekara 3 kenan nake aiki harkan.
Me yasa ka shiga wannan sana'a ta haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba?
Eh, kai tsaye ne ba aiki ne ya sa muka shiga, mu ma muna dabara mu dan samu na wanda za mu rufa ma kanmu asiri.
To, ana samun abun rufin asirin kuwa?
To, ana dan samu, amma daga baya rikici ya faru wurin, sai aka zo ana halbi aka kashe mutane, sai na bar aikin na komo gida.
Don haka yanzu wannan aikin na galamsey ka daina shi?
Eh, na daina insha Allah.
Sai dai babbar matsala ita ce masu wannan sana'ar kan yi amfani da wasu sinadarai masu haɗari ga rayuwar ɗan adam wajen wanke zinarin daga laka, kana su jibge da gwalin cikin gulabe da koguna, abin da ke gurɓata ruwa da haddasa cutuka, in ji Hezbollah Muhammad Salisu, wani mai masaniya ga yadda wannan harkar ke gudana.
Lahanin dai yana da yawa sosai saboda maganin da suke yi suke cire abe goldin da shin nan bi tanya bi da kyau sam ga mutum. Yasa ya bar ana haifan wasu yara kaga babu hannu, wasu ba kafa, wani ya haife shi ya makance. Ruwan sha ma yanzu yana zama magana. Ya kai wani lokaci in ka buɗe pipe ruwan na zuwa ja ne, kana ga idon ruwa ja, wani bi ka ga kwari an mummutu ana cikin ruwan da wai mutum a yi abinci da shi ka ci. Wannan nan duka bai tanyan mu. Kuma kowane gwamnati dai zo yana muna alkawali in ya zo ya bar a bari. Amma in me shi ya zo yanzu ma za a fara yi da kyau. Su da yaran su suke yi, yasa sun ce maka in suka zo sun bari. To wangan nan in ya zo sai kaga ya bar wadangan nan ya kore su, sai shi ya kawo mutanen shi suna yi. Yasa in can party daban ya zo sai ya bar wadanga kuma su ce ya je kora su, sai shi ma mutanen shi na yi. Abin da suke muna kenan kuma yana damun mu sosai.
To a nan ina tsaye ne a cikin wani kurmin daji da ke yankin Konongo a nan jihar Ashanti, daura da wani wuri inda ake haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba. Kuma daga nan ina iya hangen ramukan da masu haƙar zinaren ba bisa ƙa'ida ba suka yi da kuma injimukan da suke amfani da shi domin raba a zinarin da laka, yayin da kuma da kwalin ke shiga cikin gulbi. Kuma nan zan iya ganin yadda Ruwan ya canza kala sosai ya koma wani launi gan abin da ke nuna alamar cewa ya gurɓata. Wata matsalar kuma ita ce yadda masu haƙar zinarin a haramce ke kutsa kai cikin gonaki, musamman na koko, suna haƙa ramukan haƙar zinarin, abin da masana suka ce ya bayar da gudunmawa ga raguwar kokon da ƙasar ke fitarwa matuƙa da kuma tashin farashin abinci.
Farko Afirka, duniya duka, Ghana ne number one fitar da koko a duniya duka, amma yanzu ba mu ciki ma don an yayyanka koko duka ana yin galamsey da shi. Yasa sai a duba muna gani in dai an ya muna wani abu kai, da shi dai fitanyen mu.
A watan Agustan da ya gabata, kamfanin samar da ruwa na ƙasar Ghana ya yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarancin ruwa a wasu sassan ƙasar saboda aikace-aikacen 'yan galamsey. Gargaɗin da ya zaburar da masu fafutuka suka shiga zanga-zangar neman a kawo ƙarshen safarar da kuma sa ta zama babban batun yaƙin neman zaɓen da za a yi a jibi. Manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar biyu dai, wato Mahamudu Bawumia na jam'iyya mai mulki ta NPP da kuma na babbar jam'iyyar adawa ta NDC John Dramani Mahama, duk sun sha alwashin kawo ƙarshen safarar ta galamsey. Amma yawancin 'yan Ghana na ganin yana da wuya yanzu a samu shugaban ƙasar da zai yi kasadar kawo ƙarshen ta, saboda yadda ake zargin masu ido da kwalli na ƙasar, ciki har da manyan 'yan siyasa da sarakuna, na da hannu dumu-dumu a cikinta. Masu sharhi kan al'amura dai na ganin mafita kawai ga sabuwar gwamnatin ita ce jawo masu wannan harkar a jiki domin nuna musu yadda za su yi aikin bisa ƙa'ida tare da bin matakan kariya ga rayukan mutane da muhallansu da kuma saka ta cikin tsarin samun kuɗaɗen shiga na hukuma. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
To daga Ghana za mu je Saliyo, inda ƙasar ta ƙaddamar da shirin rigakafin cutar Ebola na farko a faɗin ƙasar. Jami'an lafiya na sahun gaba cikin waɗanda za a fara yi wa rigakafin. Wannan ne karon farko da aka ɗauki irin wannan mataki a yammacin Afirka tun bayan ɓullar cutar Ebola mai saurin kisa. Aisha Aliyu Jafar na ɗauke da rahoton.
Za a gudanar da aikin bayar da rigakafin ne domin taimakawa ma'aikatan lafiya shiryawa wata ɓarkewar cutar ta Ebola. Za a kuma baiwa jami'an tsaro, malaman addinai da kuma wasu direbobin manyan motoci rigakafin. Saliyo dai ita ce ƙasar da ɓarkewar cutar da aka samu a shekarar 2014 ta fi shafa, inda ƙasar ta rasa kashi 7 cikin 100 na ma'aikatan lafiyanta. Za a gudanar da aikin rigakafin a matakai biyu, wanda ake sa ran shafe makonni ana yi. Ma'aikatar Lafiya ta Saliyo ce za ta jagoranci aikin tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa kamar su Gavi, the Vaccine Alliance, UNICEF da kuma Hukumar Lafiya ta Duniya. Ana sa ran yi wa ma'aikatan jinya 20,000 rigakafin a dukkanin gundumomi 16 da ke ƙasar, waɗanda za a ba kashi ɗaya na rigakafin Ervebo. A watan Agustan shekarar 2014 ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cutar, wacce ta faro daga makwabciya Gini ta kuma bazu zuwa Saliyo da Liberia, a matsayin barazana ga tsarin kiwon lafiya na duniya. Zuwa lokacin da aka bayyana ta a watan Yunin 2016, cutar ta bazu zuwa ƙasashe bakwai, ciki har da Najeriya, Senegal, Mali, Sipaniya, Amurka, Birtaniya da kuma Italiya. Fiye da mutane 28,000 ne suka kamu kuma aƙalla mutane 11,000 suka mutu. 'Yan Saliyo kusan 9,000 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar, sai kuma mutane 4,000 da suka mutu. A lokacin ba a amince da wani rigakafin hana kamuwa da cutar ba. Cutar Ebola, wacce ita ce ɗaya daga cikin cutukan da ke kisa a duniya, ana samun ta ne daga wasu ƙwayoyin cutar virus da ake kira orthoebolaviruses. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na ganin Ebola ɗan uwan cutar Marburg ne, wanda shi ma ke kisa sosai. Ana samun cutar Ebola ne daga dabbobin daji zuwa mutane, kuma yana yaɗuwa cikin mutane ta hanyar mu'amala tsakaninsu. Alamominsa sun haɗa da zazzaɓi, ciwon gaɓoɓi, amai da gudawa da kuma zuban jini a ciki da waje.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar. To maudu'in da za mu tattauna cikin shirinmu na ra'ayi riga a gobe Juma'a shine batun dokar haraji a Najeriya wadda ta haifar da cece kuce. Muna dakon ra'ayoyinku. To kafin mu sallama ga wato bitar wasu daga cikin labaran da kuka ji. Kun ji cewa sojojin Siriya sun janye daga birnin Hama wanda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke iko da shi.
Sannan mun kawo muku labarin da ke cewa ƙasar Saliyo za ta fara wato allurar rigakafin Ebola irin ta ta farko a wannan karan. Daga ƙasar Romania kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar masu ra'ayin riƙau, wanda kuma ya lashe zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar, ya musanta zarge-zargen da ake cewa ɗan takarar Rasha ne. To a madadin Abda Halilu da ya shirya shirin, sai Rabi'u Nuhu Musa da ya sada mu da ku, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.